Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
A karon farko cikin shekaru 500 da suka gabata a tarihi, Cocin Ingila ta zaɓi mace a matsayin shugaba. Dame Sarah za ta riƙe muƙamin babbar jagoran cocin birnin Canterbury, wato Archbishop, wadda ke da mabiya sama da miliyan 85 a duniya. Da take jawabi bayan sanarwar, Sarah ta ce burinta shine ta zama shugaba ga kowa.
She's seen as someone who's brought professionalism. She does have huge
Wakilin BBC ya ce ana kallonta a matsayin wadda take da ƙwarewa wajen jagoranci, amma akwai babban ƙalubale a gabanta. Sai dai wata ƙungiya ta cocin Anglican daga ƙasashen Afirka da Asiya ta soki matakin, tana mai cewa hakan zai ƙara rarrabuwar kawunan cocin Anglican na duniya. 'Yan sanda a Birtaniya sun ce ɗaya daga cikin Yahudawa biyu da aka kashe a harin da aka kai kan wani wajen bautar Yahudawa a ranar Alhamis ɗin da ta gabata, akwai yiwuwar jami'an tsaro ne suka harbe shi a cikin kuskure. Shi ma guda daga cikin da abin ya shafa harsashin ya same shi, inda ya ce wato ana kula da shi a asibiti. An yi zaton suna tsaye ne bayan ƙofar wajen bautar da ke Manchester lokacin da masu ibadar suka yi ƙoƙarin hana wanda ya kai harin shiga.
This morning, the Prime Minister visited Greater Manchester Police Headquarters.
Wakilin BBC ya ce da safiyar yau ne Firayim Ministan Birtaniya ya kai ziyara ofishin 'yan sandan birnin Manchester tare da godewa jami'an da suka kai ɗauki wajen. Shugaban Madagascar Andry Rajoelina ya yi kakkausar suka kan zanga-zangar matasan ƙasar, inda ya ce wasu na ƙoƙarin amfani da ita domin kifar da gwamnati. A cikin wani saƙon bidiyo kai tsaye da ya wallafa a shafinsa na Facebook, Mr. Rajoelina bai bayyana waɗanda yake zargi ba. Zanga-zangar da ta samo asali daga matsalolin gine-gine da kuma ƙarancin ayyuka kuma ita ce mafi girma da aka yi a Madagascar a baya-bayan nan. Lamarin da ya zama babban ƙalubale ga Rajoelina, wanda aka zaɓa a shekarar 2023.
On Monday, Rajoelina dissolved his government in an attempt to
Wakilin BBC ya ce Rajoelina a ranar Litinin inda ta gabata ya rushe gwamnatinsa a matsayin martani, sai dai masu zanga-zangar da dama na ci gaba da kiraye-kirayen ya yi murabus. To ana shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce dubban ƙananan yara Falasɗinawa, waɗanda da dama daga cikinsu ke fama da nakasa, har yanzu suna nan a birnin Gaza yayin da sojojin Isra'ila ke ci gaba da kai hare-hare. James Elder, mai magana da yawun asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya, wato UNICEF, ya yi suka kan furucin Isra'ila na cewa duk wanda ya rage a birnin za a ɗauke shi a matsayin maƙiyi, inda ya yi Allah wadai da furucin Isra'ila da ta yi cewa kudancin Gaza mafaka ce ta tsira. Mr. Elder, wanda ya bayyana hakan daga Deir al-Balah, tsakiyar Gaza, ya ce umarnin Isra'ila na cewa kowa ya fice gaba ɗaya baya nufin cewa waɗanda suka zauna su rasa kariyarsa a matsayin fararen hula. Indonesia ta dakatar da lasisin gudanarwa na TikTok bayan dandalin sada zumuntar ya ƙi bayyana bayanan bidiyon watsa shirye-shirye kai tsaye daga zanga-zangar adawa da gwamnati da aka gudanar a baya-bayan nan. Ma'aikatar sadarwa ta ƙasar ta ce dakatarwar na ɗan lokaci ne domin kare tsaron ƙasa bayan kamfanin ya gaza cika wasu ƙa'idojin doka. TikTok ya dakatar da fasalin watsa shirye-shirye kai tsaye a lokacin zanga-zangar watan Agusta domin kiyaye dandalin a matsayin wani wuri mai aminci da ladabi. Sai dai ya ce ba zai mika bayanan da aka nema ba saboda girmama dokokin ƙasashen da yake gudanarwa. Indonesia ce kasuwa ta biyu mafi girma ga TikTok bayan Amurka, inda yake da masu amfani.
Fara ne a Ingila, inda 'yan sanda suka bayyana sunayen mutum biyu da aka kashe a harin da aka yi wani wurin ibada na Yahudawa a Manchester. Sun ce waɗanda aka kashe sun haɗa da Adrian Dolby mai shekara 53 da Melvin Kravitz mai shekaru wato mai shekara 66. Wasu mutane uku na ci gaba da karɓar magani a asibiti sakamakon munanan raunukan da suka samu bayan da Jihad Alshami ya kutsa da mota cikin mutane kafin ya caka wasu wuƙa da a wato da safiyar jiya Alhamis. Ga rahoton Muhammad Annur Muhammad.
An kai harin ne wanda 'yan sanda suka ce na ta'addanci ne a rana mafi tsarki ta addinin Yahuda da suke kira Yom Kippur. Wani makwabcin ɗaya daga cikin waɗanda aka kashe, Adrian Dolby Abdulrahim, da suka shafe sama da shekara 20 tare, ya shaida BBC cewa Adrian mutumin kirki ne na gani na faɗa, wanda a kodayaushe burinsa shine ya yi taimako. Abdulrahim ya ƙara da cewa hatta a lokacin bukukuwan addini irin su Kirsimeti da Sallah, 'ya'yansa da na makwabcin nasa na baiwa juna kyautuka. Ya ce mutuwarsa ta tayarwa da dukkanin makwabtansu hankali.
Maharin wanda aka harbe take a wurin ɗan Birtaniya ne asalin Siriya mai shekara 35, wanda kuma ba shi da wani tarihi na ta'addanci da 'yan sanda suka sani, kamar yadda sakataren harkokin gida ta Birtaniya ta gaya wa BBC. Shabana Mahmud ta ce aikinsu ne su tabbatar da al'ummar Yahuda da ma dukkan sauran 'yan ƙasa na gudanar da harkokinsu cikin kwanciyar hankali ba tare da wata fargaba ba. Sakatariyar ta ƙara da cewa ya yi wuri a zartar da cewa ko akwai wata ƙungiyar ta'addanci da ke da hannu a harin. Ta ce binciken 'yan sanda na ci gaba da gudana cikin hanzari kuma an ƙara tsaurara tsaro a wuraren ibada na Yahuda a faɗin Birtaniya. Sannan ta ce tana ganin dole su ƙara duba su ga abin da za su yi domin magance matsalar kyamar Yahuda da ke ƙara ƙaruwa a ƙasar. Shi ma babban limamin addinin Yahuda na Birtaniya, Sir Ephraim Mirvis, ya faɗa BBC cewa al'amarin ya dugunzuma su. Ya ce abin da ya faru jiya abu ne da ya tayar musu da hankali wanda daman suna fargaba zai iya faruwa saboda abubuwan da suke wakana da za su iya janyo hakan. Ya ƙara da cewa harin abu ne mai muni ba ga Yahudawan Birtaniya ba kaɗai, har ma ga dukkan al'ummar ƙasar baki ɗaya. Ɗaya daga cikin waɗanda suka mutu a harin da ya gamu da ajalinsa ne a sanadiyar harbin da 'yan sanda suka yi ƙoƙarin harbe maharin, kamar yadda 'yan sandan suka bayyana. Sannan daga cikin waɗanda suka ji rauni akwai ɗaya da raunin ba mai tayar da hankali ba ne. Hukumomi sun ce suna taimaka iyalan mutanen biyu da suka mutu. A yau ake gudanar da bincike kan gawarwakin mutanen, a cewar ma'aikatar harkokin cikin gida ta ƙasar.
A gaida Muhammad Annur Muhammad da rahoton da ya haɗa mana. To a Najeriya, gwamnatocin wato jihohin kudu maso yammacin ƙasar sun tsaurara matakan tsaro musamman akan iyakokinsu sakamakon karuwar hare-haren wato hare-hare da kashe-kashe da ake zarge 'yan bindiga daga jihar Kwara. Hukumomin tsaro a Oyo da Oshun da Ekiti da Ondo sun ce suna cikin shirin kota kwana bayan da aka kaddamar da wani shirin soji a jihar ta Kwara domin murƙushe 'yan bindiga da ke addabar sassan jihar. Abdullahi Bello da Ginza ya tuntuɓi wato Malam Kabiru Adamu, masanin harkokin tsaro a Najeriya, wanda ya masa ƙarin haske akan al'amarin.
Ba shakka in ka duba yadda taswirar jihohin suke, jihar Kwara tana da iyaka da jihohi kusan guda uku a kudu maso yammacin Najeriya. Saboda haka duk abin da ya shafi jihar Kwara yana iya shafar su jihar misali Ondo, Oyo da jihar Ogun. Kuma a baya ma mun ga lokutan da inda 'yan bindiga da 'yan ta'adda da sauransu ma suke tasowa daga ko jihar Kwara ko jihar Kogi su je su yi hare-hare. Misali kaga jihar Ondo an yi lokacin da aka samu 'yan bindiga suka je suka kai ma coci hari daga nan jihar Kogi. To a taƙaice dai irin wannan mataki wanda su jihohin da ke kudu maso yammacin Najeriya suka ɗauka mataki ne mai kyau a tsaro.
Dakta, waɗannan 'yan bindiga ta ina suke shiga jihar? Shin ta tituna suke shiga ne ko kuma ta dazukan yankin?
Akwai wannan daji da ya haɗa ita jihar da ƙasar jamhuriyar Benin. To a nan ne yawanci muke ganin 'yan bindigan nan suke shigowa. 'Yan bindiga ne wa'yan sun wanda suke da alaƙa da ƙungiyoyin ta'addanci wanda ke kirarin jihadi na duniya, misali irin Al-Qaeda da IS, kuma sun daɗe a nan dazuzzukan nan da garuruwan da ke da iyaka da dazuzzukan a jihar Kwara da jihar Niger. To a baya-bayan nan su ne muka gani sun yunƙuro. Baya ga wayannan ɗin akwai ƙungiyoyi na wayanda dai laifuka ne suke yi, satan shanu, ma'adinai da sauransu, wayanda sun kafa ƙungiyoyi su ma suna wannan. To yawanci idan har za su bazu su shiga wayansu jihohi, ko daga wannan ɓangaren su shigo jihar Niger, ko daga ɗayan ɓangaren su shigo jihar Kogi, ko kuma ta can ɓangaren yamma su shiga jihohin da ke kudu maso yammacin Najeriya, to ko ta hanya ne ko cikin dazuzzukan nan suke bi.
Wani dalili ne yake sa suke shiga jihohin kudu maso yammacin Najeriya? Hare-hare ne da jami'an tsaro ke kai musu ko kuma wasu dalilai ne?
Dalilan da yake sa muke ganin suke tarwacewa yana ɗaya daga ciki shine hare-hare da jami'an tsaro suke kaiwa, kuma wannan gaskiya rauni ne na shi yadda ake kai hare-haren nan. A zamani ana so yanzu misali kafin ma a kai hare-haren a yi wani tsari wadda zai nuna in an kai hare-haren shin me zai biyo baya, sannan a ɗau matakai. To ba kasafai muke ganin haka ba su jami'an tsaron Najeriya suna yi. Dalili na biyu shine dama da suke gani wani lokaci saboda wani buri nasu na ko na siyasa ko na shi kanshi laifin ko kuma na neman cimma wani buri na tattalin arziki, na economy kenan, suna kai hare-hare a wurare inda suke gani suna da dama. Kaga yanzu zan baka misali, satan shanu da suke, abin da turanci muke ce ma cattle rustling, yawancin shanun nan a kudu maso yammacin Najeriya ake sayar da shi. To kaga za su so su samu kafa Ta yadda za su ringa sayar da wayannan ababen. Haka ma shi ma ma'adinai, yawancin aka sace din ba nan inda aka sace ake sayar da shi ba, wurare suke kaiwa suke sayarwa. To a taƙaice da akwai dalilai da yawa.
Dakta, waɗanne irin nau'in 'yan bindiga ne ke shiga wannan yanki? Masu iƙirarin jihadi ne ko 'yan fashin daji?
Dukansu, akwai masu iƙirarin jihadi ɗin, akwai 'yan fashin daji. Wato wani abu ma wanda ke da tayar da hankali a Najeriya shine kasancewa wayannan bindigan sun sake suna ayyukansu a wuri ɗaya. Wannan ba kasafai ake ganin haka ba, to amma mun waye gari mun ga haka a Najeriya. Zaka ga akwai 'yan bindiga, akwai masu iƙirarin jihadi, akwai waɗanda suke laifuka na ƙasa da ƙasa da dai gasu nan duk sun saje a wuri ɗaya. Akwai buƙatar gwamnonin da ke jihohin nan su haɗa kai su fito da tsari wadda zai bai ma jama'a wanda ke zaune wurin su shige ciki don a goyi bayan shi tsarin da suke da shi.
Kabiru Adamu, masanin tsaro a Najeriya kenan. Ta ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa a Najeriya ta fitar da wani rahoto da ya ce kashi 35 cikin 100 na yara 'yan ƙasa da shekara 5 na fama da ƙarancin abinci mai gina jiki. Likitocin sun kuma ce wannan babbar barazana ce ga lafiyar yara kuma tana cikin abubuwan da ke janyo mace-macen yara a ƙasar. Wannan da yana ƙunshe ne cikin wani saƙo da ƙungiyar ta wallafa a shafinta na X, inda ta ce lamarin ya fi kamari a arewacin Najeriya. Ga rahoton Badriyya Tijjani Kalarawi.
Ƙungiyar likitocin masu neman ƙwarewa ta ce dole a ɗauki matakan shawo kan matsalar tamuwar ga ƙananan yara a sassa daban-daban na Najeriya ta hanyar inganta samar da haɗin abinci mai gina jiki ga yaran waɗanda ake bayarwa a asibitocin gwamnati. Likitocin sun ce suna sahun gaba wajen bincike da kuma lalubo hanyoyin magance matsalar tamowa a ƙasar. A watan Agustan shekarar nan ma gwamnatin Najeriya ta bayyana tamuwa da abu da ke buƙatar kulawar gaggawa. Ana kuma asarar sama da naira biliyan 1 da miliyan 500 a kowace shekara saboda matsalar, kamar yadda mataimaki na musamman kan kiwon lafiya matakin farko ga shugaban Najeriya Uju Rochas Anwuka ya bayyana. A farkon watan Yuli ma dai, lokacin taron koli kan samar da abinci mai gina jiki, mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya yi gargaɗin tamuwa na yi wa yara kusan kashi 40 na ƙasu. Lamarin ya fi shafar iyalai matalauta da rashin abinci mai gina jiki ke janyo wa yara koma baya ta fannin lafiya da kuma ilimi. A ƙarshen watan Yuli ma dai ƙungiyar likitocin ƙasa da ƙasa ta Medecins Sans Frontières ta ba da rahoton sama da yara 600 da ke fama da tamowa su ne suka mutu a arewacin Najeriya cikin watanni 6. MSF ta ce an samu karuwar masu fama da tamowa da kashi 208 tsakanin watan Janairu da Yunin shekarar nan idan aka kwatanta da lokaci kamar haka a bara. Raguwar agaji daga ƙasashen waje da tsadar rayuwa da tashin hankalin masu da ƙayar baya da ɓarayin daji sun taimaka wajen ƙara ƙamarin matsalar.